Labaran duniya a yau za mu yanka a ƙasar Chadi domin kawo muku dambarwar da ake turawa. Za ku ji cewa a ƙasar Chadi wata kotu ta hana 'yan takara 10 tsayawa zaɓen shugabancin ƙasar Chadi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta Kahuhu Arewa TV. Kotu ta hana 'yan takara 10 tsayawa zaɓen shugabancin ƙasa a Chadi. Kotun tsarin mulkin Chadi ta hana mutane 10, ciki har da manyan 'yan adawa guda biyu, tsayawa takara kujerar shugaban ƙasar a zaɓen da za a yi a ranar 6 ga watan Mayun wannan shekara. Kotun tsarin mulkin ƙasar ta ce dalilin da ya sa ta hana 'yan takarar irin su Nasir Ibrahim da kuma Nego Kursami da kuma Raskis Ahmad Sale tsayawa zaɓen shine sun saɓa ƙa'ida. 'Yan takarar 10 dai za su fafata a zaɓen ciki kuwa har da shugaban gwamnatin sojin ƙasar Muhammad Idris Deby Itno da Firaministan ƙasar Succès Masra. Janar Deby Itno ya zama shugaban ƙasar ne a shekara ta 2021 bayan mutuwar mahaifinsa Idris Deby Itno da ya yi mulkin ƙasar har tsawon shekara sama da 30. Bayan rantsar da shi dai ya yi alƙawarin maida ƙasar kan mulkin dimokuraɗiyya cikin watanni 18, kuma ya tabbatar wa Ƙungiyar Tarayyar Afirka cewa ba zai tsaya takara ba, sai daga bisani daga baya tsawaita wa'adinsa da shekaru 2 ya tabbatar da tsayawa takarar zaɓen. Wannan shi ne abin da 'yan adawa suke ganin cewa ba a yi musu adalci akan wannan batu ba. Kotun dai ta daɗa tabbatar da cewa wannan mutane ba za su tsaya takara ba, wai ganin yadda 'yan adawa suke cewa an yi hakan ne domin a ba shi damar cin karensa babu babbaka a zaɓen. Inda ɗaya daga cikin 'yan adawar ya kira shi da matsoraci kuma yana tsoron yin adawa, yana tsoron yin zaɓe da su, domin cewa sun ce in dai har zai yarda a yi zaɓen za su kada shi. Wannan ce ta sa ya tsaro da hanyar da zai hana su takara, in ji su 'yan takarar. Idris Deby dai ya rasu ne sakamakon faɗa da ake da ƙungiyar masu tada ƙayar baya ta yankin Afirka wato Boko Haram, inda ya samu rasuwa a lokacin da suke fafatawa. Idris Deby shine shugaban ƙasa na farko wanda ya fara yaƙi da kanshi, yake fita filin daga a matsayinsa na shugaban ƙasa. Wannan ce ta jawo mutuwarsa a filin daga. Mutanen Afirka ba za su manta da Idris Deby ba, yana cikin shugabanni masu ƙarfin hali da kuma rashin tsoro wajen kare ƙasarsa. Idris Deby dai ya mutu ne sakamakon kare ƙasarsa da ya yi daga hannun 'yan ta'adda. Ɗansa wanda ya gaje shi ya yi alkawarin mai da mulki kamar yadda muka gaya muku, amma a yanzu mutane suna ganin cewa ya ji daɗin mulki, baya son shi ma ya miƙa. Mutane suna ganin cewa kamar zai gaji baban nasa ne. Kar ku manta, idan kuka fara ziyartar wannan tasha mai albarka, ku danna subscribe da ƙararrawar sanarwa mu.